Hello jama'a, barkanku da warhaka. Sunana Anty Munirat kamar yadda kuka sani. Ya kuke, ya gida, ya iyali, ya kwana biyu, ya jin daɗi? Yau na zo muku da sabuwar cin gindi, sabuwa, wato cin faka-faka. Kun san kowane rana ina koya muku yadda za a yi irin a hankali a hankali, yau ina son koya muku yadda za ku yi faka-faka. Akwai lokutan da namiji zai dawo gida yana so kawai ya samu ya taɓa matan shi. To sabida yana sauri ko zai je wurin aiki ko akwai dalilai da yawa dai haka ɗin nan. So za a iya yi faka-faka. Amma kafin mu shiga cikin cin faka-faka, idan ba ka da ƙarfi, idan ba ka da ƙarfi, idan ba ka da ƙarfi, ba za ka kai labari in the other room ba. Kuma na samu tabbacin cewa akan cewa duk namijin da ya mutu a can ƙasa, gaskiya to ba zaman lafiya a rayuwarsa. So shi yasa nake kawo muku wannan sabuwar cin gindi. So Alhaji, ba ko da yaushe bane ake cin gindi da dare. Akwai lokutan da za ka dawo gida ka zo ka samu madam tana wanki, ko madam tana shara, ko madam tana abinci, ka ji kai kuma a wannan lokacin kana son saduwa da iyali. Ko ba haka ba? So idan ka zo irin wannan lokutan ko suna faruwa kamar haka, me ya kamata ka yi? Na farko, kar ka shiga gidanka da busasshen hannu. Dole ne kafin ka yi wa mace faka-faka sai ka faranta mata rai. Mu mata ba a bin mu ‘yar sauri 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 lokaci ɗaya, a'a, ka tabbata ka ɗan sai ka sai ko da apple ne a hanya kafin nan a gangara mata gida da shi, ko kuma a saya grapes, ko kuma a saya wani kayan daɗi dai a kawo uwar gida da shi gida. Ka saya mata ko da small chocolate ɗin nan ne ma, irin wanda kuke saya ma yara, mata suna so. Suna so a musu kyauta. Idan ka saya mata abu mai daɗi, kana iya kuma ka yi odan wannan humran ɗin daga wurin Anty Munirat, 10,000 ne kawai, ka ba uwar gida. Danƙon soyayya zai ƙara ƙaruwa. Shi yasa nake da wannan number wayan ɗin, ku yi ƙoƙari ku yi odan humuran ku, ku yi odan zumbur shaka miƙe. Yanzu muna da sage, wannan maganin da nake ta muku talla ɗin nan, wanda ake sa shi ɗin nan a iska hu a cikin gida, zan kawo muku sage za ku gan shi. So idan mutum yana so ya sayi duka waɗannan magungunan, layin kasuwancin nan ne kawai zai kira. So ranka ya daɗe, idan ka shigo cikin gida bayan ka sha zumbur shaka miƙe, zumbur ya tashi, kana ofis ka kasa zama, ka ce to dole ne sai ka zo ka nemi gindi a gida. Idan ka dawo gida ka zo ka samu madam, bayan ka kawo mata ɗan abu mai daɗi daɗi, bayan ta ɗan sa abu mai daɗi daɗi a cikinta, sai ka ce mata zo nan, a ce tana irin wankin nan ne, sai ka ɗan je sai ka rafko ta ta baya. Idan ka ɗan rafko ta, ta ji mai gida ka bari yara sun kusan dawowa daga makaranta. Sai ka ce to idan sun dawo daga makaranta ya za mu yi mu ji daɗin cin gindi? Ki tsaya in ci ki, ke matana ne, gashi nan kin mun kyau, kina wankin ma kin mun kyau a haka. So ki zo kawai mu je miki ‘yar faka-faka kafin nan ki dawo ki zo ki ci gaba da wankin ki, ko kuma ki dawo ki zo ki ci gaba da sharan ki, ko kuma ki dawo ki zo ki ci gaba da yin abincin ki. Mai gida ya ɗauke ki ya kai ki kan gado, ya sumbulmuta miki nono, ya sumbulmuta, ya mulmule, ya mulmule, ya mulmule nonuwan nan, ya ɓaiɓaye nonuwan nan da hannayen shi. Ba wai ko idan ka je za ka yi kamar kana yaƙi akan nonon matanka ba, a'a, a hankali a hankali ake taɓa kan nonon nan, ana shafa ta, ana shafa ta, ana shafa kan nonon nan a hankali a hankali. Kana kan shafawa ka zo wajen durinka, ka san ‘yar faka-faka ne, kana cire pantin ta ɗin nan, ka kai bakinka ka lashe mata duri. Ke kuma ba wai za ki kwanta a wurin ba, kawai ki ɗan nuna sha'awa hu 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 hu, ke ma kina sha'awa. Sai ka shiga cikin durin nan, idan ka shiga cikin durin nan ka ci faka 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 pak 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 faka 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 faka, kana cap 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 faka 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 faka, ka shiga rami rami, ka shiga lungu lungu, ka jujjuya shi. University of Sankororis sun faɗa akan cewa wannan ci ɗin yana ƙara lafiya. Yawwa, idan kuna yawan wannan ci ɗin, kai mai gida kamar ka je ka yi exercise ne, ko ka yi sit up, ko ka yi irin waye waye ɗin nan abin da ake a gym. Idan kana yawaita yin wannan kuma madam za ta ƙara tabbatar akan cewa babu wata sai ita. Kana masifan son ta, zai kawo maka zaman lafiya a cikin gidanka. Amma idan ka ce akan cewa ba za ka yi mata ko da faka-faka ba ne, to wallahi tallahi kullum kana nan serious, kai ka dawo gida kana ɗaɗɗaure fuskanka, ina wuni mai gida, ina wuni mai, kana irin waɗannan abubuwan nan duka, wallahi sai kai ta ganin ɓacin rai yana ta afkuwa a cikin gidanka. Kuma abin da yake kawo yawancin ɓacin ran nan, saboda kai ma baka zo bane da fuskan da za a tarbe ka, a maka tarba mai daɗi. Kalamai masu daɗi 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 daɗi, wasa da iyali, wasa da yara ba zai kashe ka ba in kai mai gida. Duka waɗannan abubuwan ba wai ko kawai ka zo kawai kai ka nemi wuri ka ce akan cewa ka ga duri za ka je kawai ka shiga kai tsaye kawai ka fara tsundume tsundume a ciki ba, a'a.
Ka fara yin faka-fakan ci ba shine abin da nake nufi ba. Cin faka-faka ci ne wanda za ka yi shi unexpected, spontaneously ma matanka. Do you understand what I am saying? Kun gane abin da nake faɗa? Very intentional cin gindi za ka mata. Ka mata yadda za ta ji shi fakat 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 ya shiga cikin wurin ɗin, ka gamsar da ita a koda yaushe. So kamar yadda na faɗa, kar ku manta ku yi subscribing akan bidiyon nan, ku aje comment ɗinku a ƙarƙashin bidiyon nan, sannan kuma kar ku manta akan cewa products ɗinmu ana samun shi cikin sauƙi akan layin da yake saman kan wannan bidiyo ɗin. Idan kuka aje contacts ɗinku, idan kuka aje, to kamar kun riga da kun samu biyan buƙata kenan. Maganinmu bai da wahala. Kar ku kira mu da tune na wasa saboda ba lokacin wasa. Aiki ne ake akan layin kasuwancin nan and I expect you to respect that. Na gode sosai, Ubangijin Allah ya saka da alheri, sai anjima.